الرحمن الرحيم. اللهم صل على الدليل إليك في الليل الأليل، والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول، والناصئ الحب في ذروة الكاهل الأأبل، وثابت القدم على ذهاليفها في الزمن الأول، وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آبائه الطاهرين. Wani tattaunawa ne wanda da a gidan kafirci ma ka same shi sai ya baka mamaki, amma abu mafi ban mamaki da kuma ban tsoro a ce tattaunawa ana yin ta ne a gidan musulunci, har ma a ce maka gidan imani, ana tattaunawa kan mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ina ne makomarsu, sannan menene matsayinsu. Tattaunawan na shuɗewa zuwa abubuwa da yawa waɗanda in an batta ta ci gaba da tafiya haka za ta kai zuwa rusa addini gaba ɗaya. Allahumma wannan shi yasa da yawan malaman tarbiyya sukan yi ƙoƙarin a kautar da kai gabaran tattauna matsalar. Sai dai abin da sukan manta shine kau da kai gabaran matsalar ba zai magance ta ba, irin abin da Bahaushe yake cewa barin ba haya a ciki baya maganin yunwa ne. In dai matsalar tana nan zaune a cikin littattafan musulunci, tana nan rubuce a cikin littattafan musulunci, to babu dalilin kau da ita, babu dalilin kawar da kai gaburanta. Idan ana son kau da kai gaburanta, to dole a yi abubuwa guda biyu. Ko dai na farko a ɗauko matsalar daga dukkan kowane littafi take, tsarkin littafin, girman littafin, ɗaukakan littafin, a cire ta kacokam daga kowane littafi na musulunci, ya zama an shafe ta. Ko kuma a'a, malaman musulunci a lajinoninsu su haɗu su ƙaryata ta gaba ɗaya, ya zama duniyar musulunci ta yi ijima'i akan cewa wannan mas'ala na daga cikin mas'alolin da ba su da gurbi a cikin addini. In ba haka aka yi wannan mas'alar ba, to ba za ta gushe tana ta da ƙura tana ya mutsa hazo ba, ko ba za ta gushe tana ya kusar zukatan muminai ba, ba za ta gushe ita wannan mas'alar tana sarayar da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a idan mu waɗanda suke musulmi da kuma waɗanda ba su imani da shi ba. Sau da yawa idan an zo ana magana ta martaba da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, nakan ce musulmi suna da bakin magana akan martaba annabi, bayan a cikin littattafansu akwai zagi na ƙarshe da aka yi wa manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu idan wannan mas'ala tana nan a cikin littattafanmu na musulunci, yanzu har muna da bakin da za mu buɗe baki mu ce a Denmark an zagi annabi, ko a Norway an zagi annabi, ko a wata ƙasa wacce za ta yi wani abu mai kama da cin mutunci, wanda a ɗakunan karatunmu, a gidajenmu, a littattafan da muke ba su tsarki da inganci, an wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama zagin da a Denmark ba a yi mishi ba. In ku haka ne, ya kamata yaƙi ya fara daga gida. Dole musulmi su tsaya tsayin daka kan wannan matsala ɗin. Kuma abin takaici shine wasu musulmin sun ɗauki waɗannan abubuwa na cin zarafi da aka yi manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin aƙida, a matsayin addini, a matsayin wata hanya ta neman kusanci zuwa ga Allah, a matsayin ilimi da suke yaɗa shi a tsakanin mutane. Wanda idan an kalli wannan abin da suke yaɗawa ɗin gaba ɗaya in an bi shi zai bayi ne zuwa abubuwa uku: tozartar da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗaya, ƙaryata addinin Allah, ƙaryata alƙur'ani, Cewa duk abin da Alƙur'ani ya zo da su, in ya zo da shi, in wannan ƙadiyya ta zama karɓaɓɓiya a da'irar musulunci, to lalle duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi zai koma ƙarya. Ƙaruwar lahi, in har wannan mas'ala ta samu gurbin zama, to ba dalilin da ya sa wani zai fito ya ce manzon Allah ya fi dukkan halitta. To amma kuma hakan shine waƙi, ce annabi ya fi dukkan halitta. Waƙin shine Alƙur'ani littafi ne da ɓarna ma ba ta zuwa masa ta gaba ko ta baya. Addinin musulunci shine addinin da ya muɗabaka da hankali, addinin da yake tafa da ilimi. To wannan ya sa muka ga dacewar mu yi wannan zama domin tattaunawa kan wannan matsala, musamman a cikin wannan kwanakin da ta yamutsa ƙura, musamman wani abu da na gani a saha ta kafofin sada zumunta. Akwai malamin da ya fito ya yi ƙoƙari ya yi istidlali da aya ta Alƙur'ani kan cewa ta sauka ne ma a haƙƙin iyayen manzon Allah, ya ba da kariya, ya ambaci faɗin Ubangiji wa walidin wa ma walad, cewa iyayen annabi ake nufi. Amma daga ƙarshe aiki irin na ɓangaranci ko ƙungiyanci ya ja shi ya zo ya janye wannan abin da ya faɗa, wanda shine mai dalili, ya koma kan abin da bai da dalili saboda ta'assubanci. To wannan tattaunawa da zamu, in Allah ya yarda, za mu ɗauki ƙadiyyar gwargwadon iko mu yi magana a kanta, kuma za mu fi rinjayar da magana kan inda su waɗanda suka yi imani da abin ta fito, wato ɓangaren Ahlus sunna. Dama mu ɓangaren mu na mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan magana ba ta da gurbin zama, ba ta da mashiga. Amma yanzu a gabana ina so in buɗe da wannan littafi na Nurul Yaqin na almarhum Sheikh Muhammad Khadri Bak, inda ya kawo maganar nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan ɗab'ar da ke hannuna a shafinsa na 15, inda yake cewa wa kazalika ummahatu aba'ihi min arfa'i qaba'ilihin sha'anan. Yana magana akan nasabar manzon Allah bayan ya ambaci iyayensa cewa wala tajidu fi silsilati aba'ihi illa kiraman, ba za ka samu a cikin salsalar iyayen manzon Allah ba face manyan mutane. Laisa fihim mustarzil, ba wani kaskataccen mutum a cikin iyayen manzon Allah. Kulluhum sadatun qadatun, dukkan su shugabanni ne, jagorori. Sannan ya ce wa kazalika ummahatu aba'i, haka na iyayensa mata su ma min arfa'i qaba'ilihin na sha'ana, suna daga mafiya ɗaukaka ƙabilunsu wajen sha'ani. Sai ya kawo wata ibara da ita muke so mu buɗe bahasin namu. Sai ya ce wala shakka anna ashrafan nasabi wa taharatil mauludi min shuruɗin nubuwa. Wannan kalma ce mai zurfin ma'ana ƙwarai da gaske. Abin da yake cewa, babu shakka cewa ɗaukakan nasaba da tsarkin mahaifa yana daga cikin sharuɗan annabta. Wannan shine ƙa'idar, cewa sharaɗi ne na annabta a samu annabi yana da waɗannan abubuwa guda biyu: sharafin nasabi, ɗaukakan nasaba, sannan ɗaharatul maulidi, tsarkin mahaifa. To a nan mu ɗauki gabarsa a kalmomin guda biyu, cewa ɗaharatul maulid, tsarkin mahaifa. In mushrikai ne suka haifi manzon Allah, to magana tsarkin mahaifa babu shi, domin a istilahin Alƙur'ani babu najasar da ta kai shirka, kuma babu abu mai najasa kamar mushriki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana innamal mushrikuna najasun, cewa mushrikai najasa ne. To kaga idan an kai haddin da waɗancan maganganu guda biyu suke ishara zuwa gare su, zuwa ga magabatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shirka ko kafirci, to an haɗo wannan mafaɗa. To a nan ko wannan sharaɗi na annabta bai cika ba. A nan me ya faru? Shine warware annabtan manzon Allah, domin shi in haka ne bai samu wannan ɗaharatul maulid ba. Tunda bai samu ɗaharatul maulid ba, me ya faru? Annabta ta warware.
Ya zama ba annabi ba kenan. So da haka a daidai lokacin da kai musulmi kake wancan itikadi na cewa iyayensa mushrikai ko kafirai, to ka sani a wannan gabar kuma kana bayyana wa duniya shi ba annabi ba ne. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Shi kan ba wai ma'aiki kawai ba, shine cikamakin annabawa. In Allah ya yarda za mu tattauna akan hadisai guda biyu waɗanda Muslim ya fitar da su, shi kaɗai ya kaɗaita da su, maimakon da yawan riwayoyin sukan yi tarayya da Bukhari. Amma wani abin mamaki a wannan mas'ala sai gashi Bukhari bai fitar da ita ba, Muslim shi kaɗai ya kaɗaita da riwayar da ta zagi manzon Allah, ta yi wa manzon Allah zagin ƙare dangi. Wannan lafazin da nake ambata, ba wani zagi da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kai irin zagin da muka samu a littafin Bukhari, a littafin Muslim. Shi yasa na ce muku wannan mas'ala za ta bayi zuwa abubuwa uku. Na farko, cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kun san hukuncin cutar da manzon Allah. Cutar da manzon Allah cutar da Allah ne, cutar da Allah kuma tsinuwar Allah ce akan wanda ya cutar da Allah. Na biyu, rushe addini, gaba ɗayan addini, wanda a ciki akwai maganar warware annabtar manzon Allah, ce ba annabi ba ne. Sannan na ƙarshe akwai kwance zanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kasuwa. Shikenan duk kullun ka ɗauka wannan martaba manzon Allah ta faɗi. Ba abin da za ka gaya wa mutane dangane da girma da matsayin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan hadisai guda biyu Muslim ya fitar da su ne saboda manufa. Manufar ita ce tabbatarwa da duniya cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sun mutu akan hali biyu, ko dai sun mutu a matsayin kafirai ko mushrikai. Domin su kansu kalmomin nan guda biyu ba fa ma'anarsu ɗaya ba, mushriki daban, kafiri daban. Duk da shi Muslim ya yi ƙoƙarin gwama su ya hargitsa su a guri guda, amma ma'anar kenan cewa sun mutu a matsayin mushrikai kuma kafirai. Sannan kuma ya kawo wani abu min ra'asi da ƙwaƙwalwarsa ya ƙirƙiro shi, cewa ba wanda zai iya cetar su, annabi ba yi da ƙudura da zai iya cetar su in suna wancan halin. Ga yadda ya yi wa babin take, kuma ku sha mamaki ya ku jama'a. Da ya tashi zai gini babin, ya yi wa babin title, ya yi mishi unwani da wani unwanin da kafin shi ba taba jin wani ya ambaci riwayar ya mata irin wannan babin ba. Shine muke cewa zina ma yawa babin, kamar wani ado yawa babin da wannan kalmomin. Ga kalmomin abin da ya ce. Ya ce babun bayanu anna man mata alal kufri fa huwa finnari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Wannan shine unwanul bab, wannan shine title ɗin babin. Me yake faɗa da Hausa? Wannan babi ne da zai bayani cewa duk wanda ya mutu akan kafirci to zai tabbata a wuta. Shi sa ya ce fa huwa finnari, zai tabbata a wuta. Ɗaya kenan. Ya faɗi abubuwa guda biyu: wanda ya mutu a kafirci makomarsa za ta zama wuta. Sai abu na uku sai ce wala tanaluhu shafa'a, ba ceton wanda zai same shi, ba ceto kawai ba, ba mamaki yana da kusa da wani mai albarka, wani mai amfani. Sai ce wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusancin makusantan da yake da shi shi din to ba zai amfane shi ba, ba zai mai ba, ba zai amfane shi ba. Sai kawo riwaya, hadisin ya zo ne a Kitabul Iman. Sai kawo riwaya, hadisin yana da lamba 203, yana cewa haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba. Wannan muna ambatuwa don aji rijalul hadis din, rijalus sanad. Haddathana Affan, haddathana Hammad bin Salma an Thabit an Anas anna rajulan. Kalma anna rajulan yana nufin mutumin ba a san shi ba, majhul ne.
Wani mutum ƙala ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, aina abi, ina babana yake? Ƙala, annabi ce, finnar, yana wuta. Falamma ƙafa, da wannan mutum ya juya baya, da ahu, sai annabi ya kirawo shi. Faƙala, sai annabi ya ce, inna abi wa abaka finnar. Ya ce babana da babanka suna wuta. Bara mu kalli kallo gajere ga wannan riwaya ɗin. Wani mutum wanda ba san shi ba, a nan akwai ƙa'ida da muke shan faɗinta a babin ilimin hadisi, cewa duk sanda ka ji an kawo lafazi aka rufe suna, to akwai dalilin rufe sunan. Amma shi mutumin ba zai zama majhuli ba, an san shi. To a nan tambayan mu ga shi Muslim, me yasa aka kawo sunan mutumin da ba san wane ne shi ba? Aka ce anna rajulan, cewa wani mutum, waye shi wannan mutumin? Ya kamata abu shi Anas, tunda a gabansa aka ya san ko waye wannan mutumin, wane ne shi wanda yi wannan tambayar. Sannan tambayar da abin da ya tambaya aina abi, shi ma ba a sani ba, tambaya yake masiru abi yake tambaya, makoma ubana, ko ku a'a wani mutum ne wanda bai ga babansa ba ya fita wani guri ya zo yake tambaya ina babana yake. Amma da yake akwai wani abu da ake nufi, so da aka sai aka ce annabi ya ce babanka finnar. Da zai fi fitowa sarri, aina kana masiru abi ba da mamat, ina makomar babana take bayan ya mutu. Sannan sai a ji labarin cewa a wuta. An fahimta? Sannan abu na gaba sai shi Anas ice falamma qafa, da mutumin ya juya baya. To anan wani abu ya faru shi ma, shine annabi ya gane labarin da ya bawa wannan mutumi na cewa babansa na wuta bai ji daɗi ba. Saboda haka sai canza salon cewa to ya za a yi rarrashe shi da cewa wannan kalmar da ya gaya masa babanka na wuta, bara a rarrashe shi. Da'ahu, sai kira shi. A salon rarrashin sai ke cewa da shi inna abi wa abaka finnar, li yutayyiba khatirahu, dan ya daɗaɗa ransa ya ce ai da babana da babanka suna wuta. Wato in da ji kake iya babanka ne yasa ka ji zafi, to ga magana da tafi wannan, ni ma nawa baban yana wuta, ransa sai ya daɗi. To waye wannan mutumin da har annabi yake ƙoƙarin ya daɗaɗa ransa, cikin daɗaɗa ransa yake ba shi labarin cewa iyayensa shi suna wuta? Wannan shine hadisin farko, ba mu zo magana ba, muna so mu gabatar da hadisin. Na biyu, yanzu a nan ya faɗi makomar mahaifin manzon Allah, saura ko mahaifiya. Shi ma dai kama a can Muslim da izo iwa babun wani ado shi ma, don kamar da nake faɗa ado ne, saboda me yake faruwa na kira shi da suna ado, hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, wata manufa ce ga shi Muslim maybe da waɗanda suke da ra'ayi irin nasa, waɗanda suka gabace shi ko waɗanda yake tare da su, yasa Muslim yake yi wa hadisan wani shimfiɗa domin li gharadin ma, saboda wata manufa. Shi ma abin da yake cewa babu istizanun nabi rabbahu azza wa jalla fi ziyarati qabr ummihi, babin da ke magana a cikin neman izinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga wajen ubangijinsa mai girma da ɗaukaka wajen ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Hadisi mai lamba ta 976. Bayan ya masa wannan shimfiɗa sai kawo sanadin yana cewa haddathana Yahya bin Ayub wa Muhammad bin Abbad wal lafdhu li Yahya qala haddathana Marwan ibn Muawiya ay Yazid ya'ni ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Huraira qala. Waccan daga Abu Anas, wannan daga Abu Huraira. Waɗannan sahabbai guda biyu sahabbai ne da malamai ke, saboda in kuka duba cikin musamman abin da wato Zahabi ya ka cikin Mizanul Itidal dangane da mas'alar malamai kan shin ana yin naƙadi akan sahabi ko ba a yi, da yawa daga cikin malamai sun tafi kan cewa ana yi wa sahabi naƙadi.
To waɗannan sahabbai guda biyu da aka samo ruwayar, ba mas'alar za mu shiga ba, amma in mutum ya koma rijalu, musamman daga malaman da suke ganin ana yi wa sahabi naƙadi, to akwai maganganu da yawa akan Anas da Abu Huraira, amma ba nan ne gabanmu ba. Na farko an same shi daga Anas, na biyu an same shi daga Abu Huraira. Abu Huraira yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ista'azantu rabbi, na nemi izinin Ubangiji na an astaghfira li ummi, nema wa mahaifiyata gafara. Falam ya azan li, bai min izini ba. Na nemi in nema mata gafara, amma Allah bai min izinin in nema mata gafara ba. Wasta'azantu an azura qabraha, amma na nemi izinin in je in ziyarci kabarinta, fa azina li, ya min izini, amma nema mata gafara. Wanda wannan shi tabbatar da cewa Allah ba zai gafarta mata ba kenan. Shi yasa ma ya nemi izinin aka ce kar yayi. Duk da kar ku manta, Ubangiji subhanahu wata'ala bai hana shi nema kowa gafara ba, amma akan Amina Ubangiji ya hana shi ya nema mata gafara. Muradi da waɗannan hadisai guda biyu shine tabbatar da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ‘yan wuta ne, kuma masu dawwama a wuta. Me yasa? Saboda sun mutu akan shirka da kafirci. Wannan shine dalili. To za mu ɗauki hadisin mu tafi gurin masu sharhi, mu zo gurin babban wanda ya sharhin littafin Sahihu Muslim shine Nawawi. Sai mu zo mu ji Nawawi, shin mun kuskure da fahimtar cewa Muslim na so ya nuna wa duniya iyayen manzo Allah sun mutu akan shirka da kafirci ne, ko a wata ma'ana ce daban mu ne ba mu fahimta ba? Sai muka zo gurin wato Nawawi. Duk da kafin mu zo gurin Nawawi, yana da kyau mu tsaya a shi Muslim din a cikin matanin hadisin, mu yi masa kallo kamar haka. Muslim da ƙwaƙwalwarsa mai kaifi da hangen nesansa mai zurfi, ya yi wa babun da zai jefa mahaifin manzon Allah Abdullahi a wuta kai tsaye. Haka ya kamata mu tafi da zancenmu. Muslim shi jefa mahaifin manzon Allah a wuta, sai yayi wa babun take da cewa man mata alal kufri fa huwa fin nari wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'u qarabatul muqarrabina. Abinda ba mu sani ba, mai ya ba wa Muslim damar yanke wannan hukuncin tun kafin ya kawo riwayar a babin, har wa wannan babi take da wannan, menene ya bashi wannan dama? Shin bai san cewa ba wai iyakar Amina da Abdullahi wannan cutar za ta tsaya ba sai ta mamaye manzon Allah tun daga kafarsa zuwa kansa? Shin Muslim bai san cewa wannan abu da ya kawo zai zama yawa Allah kiran ƙarya ba ne? Ya ƙirƙira wa Allah ƙarya? Shin Muslim bai san cewa wannan abin da zai faɗa zai shigar da wani abu ne a cikin addinin Allah wanda babu shi? Shin Muslim a lokacinsa na nufin shine ya fi dukkan malaman duniya ilimi da zai yanke wannan hukunci wanda kafin shi ba a taɓa jin wani yayi ba? Mai ya ba wa Muslim dama da zai ƙirƙiri wannan babi ya sa masa wannan take, kuma a ƙarshe sai zama ya dare ne akan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? A hadisin da muka faɗa muka ce hatta malaminsa Bukhari bai ɗauki wannan hadisin ba, saboda hadisin ya ci karo da wato wasu duwatsu guda biyu waɗanda duk abin da ya yi karo da su rushewa yake. Ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani, ya ci karo da hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma a jiji da kai, ji da isa, Yasa Muslim ya ƙetare Alƙur'ani, ya ƙetare sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingatattu, ya tafi zuwa kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya tafi kan nasa ma sai ya dira akan asalin annabi. Wato a nan abin da muka fahimci Muslim yake so ya yi kuma ya yi kuma ya tabbata, kuma waɗanda suke mara masa baya suka zo suka ɗora a kai, shine yana so ya cicciɗo manzon Allah daga saiwarsa ne gaba ɗaya tumɓuke shi. Wanda duk ya zo zai ci mutuncin iyayenka irin wannan cin mutuncin, to abin da yake so ya maka shine cin mutuncin da baka da bakin magana, ya gama da kai, ya tashe ka daga aiki. Abinda Muslim ya yi a wannan riwaya, yana so ya tashi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga aiki gaba ɗaya ne, yadda babu wani mutum da zai zo ya faɗa masa wata martaba ta manzon Allah da zai yarda da ita. Abinda Bahaushe yake cewa, duk abin da ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. Ba wani ɗa da zai zama ya kasa samun albarkacin iyayensa, balle iyaye irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau iyayensa ne ake musu wannan tsama-tsaman nama. To ga abin da Nawawi, kamar da na faɗa, yake faɗa don mu gane abin da muka tafi a kai, ba mu kuskure ba na cewa Muslim da gaske yana so ya tumɓuke saiwar manzon Allah ne daga tushe. Nawawi yana faɗa a cikin sharhin da izo na wannan hadisin da ta'liqin da yana cewa akan hadisin inna abi wa abaka, ya ce fihi, wannan sharhi ne na Nawawi, fihi anna man mata alal kufri fa huwa min ahli nar. A cikin wannan hadisin za a gane duk wanda ya mutu akan kafirci to yana daga cikin ma'abota wuta. Magana ta ɗaya kenan. Wa fihi, ko a cikinsa dai, anna man mata fil fatarati, wanda ya mutu a cikin fatara, alama kanat alaihi al-arabu, a bisa abin da larabawa suke kansa, min ibadatul awthani, na daga bautar gumaka, fa huwa min ahlin nari, shi ma yana daga cikin yan wuta. Wa laysa hadha mu'akhidhatun qabla bulugi da'awa, kuma wannan ba wai an kama su ne kafin da'awa ta zo musu ba. Fa inna ha'ula'i, domin waɗannan, kanat qad balagatum da'watu Ibrahima, ai kiran Annabi Ibrahim ya same su, wa gairihi min al-anbiya'i, da wani Annabi Ibrahim daga annabawa. A nan amsarsa yana cewa falam yu'minu, sai ba su imani ba. Maganganu uku Nawawi ya faɗa. Na farko, duk wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne. Na biyu, wanda ya mutu akan fatara, wato zamanin da ba aiko annabi ba, kuma ya mutu akan abin da larabawa suke na bautar gumaka, shi ma dan wuta ne. To wani zai ce ai su ‘yan fatara ba aika musu manzo ba, ya za a kama su? Sai shi a'a, wannan ba a kama su ba dalili ba, akwai dalilin kama su. Su iyayen annabi kenan. Dalilin kama su shine a kiran Annabi Ibrahim ya same su da kiran wasu annaba, sai suka ƙi yin imani, wannan yasa za a kama su. Kun ga, ku kalli maganganun guda uku. Na farko, yana so ya ba mu labari cewa sun mutu akan kafirci. Na biyu, duk da 'yan fatara ne amma sun mutu akan bautar gumaka, kaga mushrikai kenan. Sannan na uku, ya kawo wata magana wacce tafi kowace girma, cewa kiran Annabi Ibrahim ya same su da wasu daga cikin annabawa amma suka ƙi yin imani. Subhanaka hadha buhtanun azim. Tambayoyi guda biyu da za mu yi wa shi Mallam Nawawi, cewa yaushe ya ga Amina da Abdullahi sun bauta wa gumaka, waye ya ba shi labari? Kuma wannan maganar da nake za ta zama tahaddi ne, wato challenge ne. Wannan ina faɗa da ƙalubale. Duk wahabiya wanda suke sautin nan ka iya kai musu da masu kara wannan ra'ayi. A nan inda muke akwai littattafai da yawa, sama da guda 1000 a nan. Ku ji ku shaida, duk wanda ya kawo riwaya guda ɗaya, bana neman inganci, bana neman ta zama hasana, komai raunin ta kai, ko maudu'iya ce wacce ta ce ga Amina da Abdullahi sun bauta wa wani gunki, Lata ko Uzza ko Hubal ko Manata ko kowane irin gunki, wallahi azum zan bashi duk littafin da ke nan gurin.
Wannan ina magana da waɗanda muke raye kenan. To amma tambaya tana jefawa kan cewa ina ne shi Nawawi ya samo cewa Amina da Abdullahi sun bauta wa wani gunki, kuma wani gunki suka bauta, kuma a wani lokaci? Wannan tambaya ce muna jefa wa Nawawi. Sannan su kuma 'yan yau abin da muke jefa musu shine wanda duk ya san gunkin da Abdullahi ya bautawa ko gunkin da Amina ta bautawa da har za su zama mushrikai, to in ya iya kawowa, na yi alkawarin duk littafin da yake wannan ɗakin na alkawarta zan bashi shi. Wannan ƙalubale ne. To mu ce gaba. Tambaya ta biyu, ya ce da'awar Annabi Ibrahim ta zo musu ba su yi imani ba. Waye ya gaya masa dama ma sun sauka daga addinin Annabi Ibrahim? Ya je ya duba cikin littafan sira, ya ji abin da Amina take gaya wa ɗanta. Tana cewa a cikin waɗannan mashhuran baitukan nata: tub'athu fil hilli wal harami ala dini abikal barr Ibrahimi, fallahu anhaka anil asnami alla tuwaliha ma al aqwami. Tace za a aiko ka ya kai ɗana Muhammad cikin garin Makka da wajen garin Makka, tub'athu fil hilli wa fil harami, akan wani addini? Tace ala dini abikal barri Ibrahimi, akan addinin babanka Ibrahim mai alheri. Ta kuma ce da shi fallahu an haka anil asnami, Allah ya hana ka bautar gumaka, kar ka bauta gumaka tare da mutan Makka masu bautar gumaka. Me hani da bautar gumaka? Ya jama'a, wani irin zalunci kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babarsa mai hani da bautar gumaka, yau ita kuke jifa da bautar gumaka. Nawawi, yanzu ran da Allah ya tsaye da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan kazafi da kai wa iyayen manzon Allah, me zaka ba wa Allah amsa? Me zaka ba wa manzon Allah amsa da shi? Ka jefin mahaifiyarsa da mahaifinsa da bautar gumaka, a yaushe ka ga sun yi? Ko kana tsammanin Allah ba zai titsiye ka akan wannan abin da ka faɗa ba? Wallahi da Nawawi da Muslim su ji tsoron ranar da Ubangiji zai titsiye su akan haƙƙin dattijan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanda Ubangiji zai nemi su zo da shaida wacce ta nuna iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bauta gumaka, har ma sun zama kafirai, har sun zama mushrikai, har ma sun zama ƴan wuta, har ma sun zama masu dawwama a cikin wutar. Waye ba su wannan labarin? Ni kan ban sani ba. Mai ya ɗauki shi Nawawi wannan tsaurin kai da tsaurin ido ya nufi waɗannan tsarkakan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yanke musu gaɓaciya sun mutu akan kafirci, sun mutu akan abin da Laraba suke kai na bautar gumaka. Ta ina ya san wannan? Ta ina ya san wannan? Wa ya ba shi labari da wannan? Sannan wa ya ba shi labari cewa kiran Annabi Ibrahim ya same su ba su imani ba? Wa ya gaya wa Muslim, wa ya gaya wa Nawawi wannan magana? Waye ya gaya musu wannan? Sannan wato shi Muslim kamar da shi kansa Nawawi bai ji Ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya faɗa ba akan ahlul fatara, wanda in makwarar hukuncin da ake bawa waɗanda suka zo zamani kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, wanda shi a nan gabar yadda ma da cewa wannan karnin an aiko musu a da'awar Annabi Ibrahim ta same su misali, in ba waɗanda suke a kai ba, to ƙaryata alƙur'ani ne. Domin shi alƙur'ani cewa yake wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Allahu akbar. To a nan sai ka dawo ka ce alqur'ani za mu bi ko Muslim, alqur'ani za mu bi ko Nawawi? Alqur'ani yana cewa ma atainahum min kutubin, ba mu ba su littattafai ba, yadrusunaha, wadda suke karanta ta, wa ma arsalna ilaihim, ba mu aiko zuwa gare su qablaka, kafin zuwan ka, min nadhir, wani mai gargaɗi ba. Kafin annabi mutan Maka ba wani annabi da ya zo musu. Amma kai Nawawi saboda wata buƙata da take zuciya, kai Muslim saboda wata buƙata da take zuciya, kuna cewa da'awa ta zo musu ba su imani ba. Wannan magana akan hadisin farko.
Magana kan hadisi na biyu da yake cewa na nemi izinin Ubangiji na in roƙa wa mahaifiyata gafara, bai min izini ba, amma na nemi izininsa in je in ziyarce ta, yayi min izini. A nan ma Nawawi ya zo yana sharhi, yana ce a cikin wannan hadisin akwai halaccin ziyartar mushrikai a halin rayuwarsu da kuma a kaburburansu bayan sun mutu. Sannan a cikinsa ɗin dai akwai maganar hani bisa nema musu gafara su kafirai. Za a iya ziyartar su amma ba za a nema musu gafara ba. A dai nan gurin shi Nawawi ya kuma maimaita irin wannan tsaurin kan nasa, yana yanke cewa kabarin mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana daga cikin kaburburan mushrikai. Kabarin mahaifiyar manzo Allah yana daga cikin kaburburan mushrikai. Sai dai abin da ba mu sani ba, ina Muslim, ina Nawawi ya samo dalilin shirka ga mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadda zai zama da ita wannan magana take. Tun da gashi yana cewa wa fihi nahyi anil istighfar lil kuffar, a cikin riwayar akwai hani bisa neman gafara ga kafirai. So da haka a nan zaka ga wani haira da shi Nawawi ya samu. A wani lokacin ya siffata mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffa ta kafirci al-kufur, a wani lokacin ya siffata ta da shirka, wadda tsakanin kalmomin akwai bambanci mai nisa. To wannan za mu iya fahimta abu guda ɗaya ne, yana yi ne dan dalili guda ɗaya. Dalili ɗaya shine duk ta inda in ba kafirci ba shirka, in ba shirka ba kafirci, wato kar a zama a kowane mafita gare ta, dole a ɗora mata ko dai sifofin guda biyu ko in ba ɗaya ba ɗaya. An fahimta? Amma shi Baihaƙi a cikin Dala'ilin Nubuwa da ya zo sai ya yi wa wannan hadisi dajiyar da tafi wacce Nawawi ya yi, ya ƙara wa kwaɓar ruwa fiye da ta Bukhari, fiye da ta Muslim. Abin da yake faɗa cikin Dala'ilin Nubuwa yana cewa wa kaifa la yakunu abuwahu wa jadduhu bi hadhihi sifa fil akhirah. Ta yaya ma, shi yana mamaki, ta yaya ma Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi, ta yaya ma iyayen manzon Allah da kakansa Abdul Muttalib ba za su tsinci kansu da wannan sifa ta dawwama a wuta a lahira ba? Wa qad kanu ya'buduna al-wathana, bayan sun kasance suna bautawa gunki, suna bautawa tsumburbura, suna bautawa dodanni, hatta matu har suka mutu. Wannan gabar ku ja mata layi, a ina Baihaqi ya samo ta? Wa qad kanu ya'buduna al-wathana hatta matu, sun kasance suna bautar gunki har suka mutu. Shine a nan muna tambayar Baihaqi a ina ya samo ta cewa Abdul Muttalib ya bauta gunki, Abdullahi da Amina sun bauta gunki. Abdullahi ne fa mai shuhura da baitukan nan na kare addini. Ammal mamatu fal ammal haramu fal mamatu dunahu wal hillu la halla fa astabinuhu wal hurru yahmi irdahu wa dinahu fa kaifa bil amri alladhi tabjinahu. Wannan shine Abdullahi mai cewa al hurru yahmi irdahu, duk da yana kare irdu mutuncinsa wa dinihu da addininsa. Abdullahi bai da addini yake ƙoƙarin kare addini. Baihaqi ina ka samo cewa Abdullahi ya bauta gunki, Amina ta bauta gunki, Abdul Muttalib ya bauta gunki, ina ka samo wannan? A ina ne Baihaqi ya samo wannan hanya? So kaga ya ƙara kuma dama tsiyar abu da ƙofar barna kenan. Ita motar mabarnata ba ta jin birki. Idan ka buɗe wa barna ƙofa to Allah kaɗai san inda ta tsaya. Kun ga can suka shirya tsiyarsu, amma yau a cikin garuruwan Biladul Ajam, Biladul Tukurur, irin ƙasashen baƙaƙe irin namu, yau sai gashi ana hawa manabir, ana hawa membarori, ana zagin iyayen manzon Allah, wadda waɗancan su ne tushen tsiyar.
Waɗannan su ne tushen tsiyar. Sun je sun yi ta can a inda suka shirya ta, yau ga ta a cikin Biladu Tukurur, ana hawa mimbari ana zagin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan mummunan zagi. To dole a nan muna da tambaya ga shi Baihaqi, tunda ya ce sun kasance ya abuduna alwathana hatta matu, suna bauta wa gunki har suka mutu. To tambayan mu dai sai mu ce, Malam Baihaqi, a ina ka samo riwayar da ta gaya maka suna bautar gunki? Ita ce tambayar farko. In ya ce bai samo ruwaya ba, sai mu ce to kai ne ka gani da idanka, ka gansu sanda suke bauta wa gumaka? In ya ce bai gani ba, tunda dama amsa za ta zama bai gani ba don bai zamani da su ba, kuma riwaya ita ce hanyar da zai ce an ba shi labari, ita ma babu ita. Kaga babu maganar riwaya, babu maganar gani da ido, sai mu ce to mafarki kai, wanda shi ko dama mafarki ba a kafa hujja da shi. Sai mu ce to mafarki kai ka gansu a cikin bacci suna bautar gumaka, saboda haka ka ɗau alƙalami ka rubuta kace suna bauta wa gumaka, wanda shi ko nan ne ya zo ma nan za a yi masa watsi da abinsa. To ainihin amsar za ta zama ɗaya ce. Na samu magabata na akan wannan tsarin na ƙoƙarin kafirta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni kuma na fi ganin kimar su fiye da manzon Allah da iyayensa, saboda haka ni ma na tafi akan cewa iyayen manzon Allah suna bautar gumaka. Mu kuma abin da muke faɗa shine iyayen annabi sun fi kowa daraja. Ba yadda za a yi a kaddara ba mu da dalili, ba mu da hujja, kawai matsayin manzon Allah a gurin Allah, ko da ba mu da dalili babu hujja, ba yadda za a yi Muslim ya zo ya ce mana iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne, mu yadda da Muslim mu karyata manzon Allah, mu fifita ruwayan Muslim mu ci mutuncin manzon Allah. Ko ba mu da riwaya ba mu da hujja, to za mu tsaya ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kare shi, mu kare iyayensa, mu ɗauki ƙasa mu watsa wa Muslim, mu cike idansa da ƙasa, mu toshe bakinsa da ƙasa, mu ƙaryata abin da ya faɗa. Balle kuma dubban dalilai da muke da su waɗanda su ne jigon addini a Alƙur'ani da hadisi. Bayan Baihaqi sai ga Ibn Kasir, shi kam da izo ba ruwa kawai ya ƙara wa kwaɓar ba, yaɓe ake so a yi ta, ya ɗebo ta roso ya zuba a cikin kwaɓar yadda za ta yi wari. Ta yi ruwa, ta yi wari, ba za a iya gini da ita ba, za a yi komai da ita ba. Haka ya zo yi wa ƙadiyar. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa shi ma dan ya ƙara wa wannan kwaɓa wari sai yake cewa wa ikhbaruhu an abuwaihi wa jaddihi Abdul Muttalib bi annahu min ahli an-nari la yatanafa al-hadith al-warid anhu anna ahli al-fatrat wal adfal wal majanin yumtahanuna fil arsati yawm al-qiyamah. Shi Ibn Kathir ya san akwai wata riwaya tasu ta Ahlus sunna cewa ahlul fatara waɗanda ba aika musu manzo ba, da ƙananan yara waɗanda ba su kai sinnin taklif ba, da mahaukata waɗanda saƙaɗa anhumut taklifu, taklifin ya faɗa kansu, idan gobe alkiyama ta zo, riwayan na cewa za a tara su ne a yi musu jarrabawa, a yi musu tambaya, in sun amsa da tauhidi su wuce aljanna, waɗanda ba su amsa ba su wuce wuta. To ya san da wannan riwayar, so da haka da izo zai magana a wannan sai ce labarin da annabi ya bayar a bakin Musulmi na cewa iyayensa da kakansa ‘yan wuta ne, to baya kore hadisin da yake magana cewa mutanen fatara da ƙananan yara da mahaukata za a yi musu jarraba a ranar alkiyama, waɗanda suka amsa da tauhidi su wuce aljanna, waɗanda ba su amsa ba kuma su wuce wuta. Ice babu korere ne a tsakanin wannan. Sai yayi wata magana sai yake cewa walillahi alhamdu wal minna, godiya ta tabbata ga Allah, baiwa ta tabbata ga Allah, tunda iyayen annabi za su wuta duk da kasancewa su ‘yan fatara, amma sauran ‘yan fatara da ba su ba za a yi musu jaraba, su iyayen annabi ba sa cikin waɗanda za a yi wa jarabawa, su wuta ne kawai za su tafi. Saboda haka hadisin ya tsira ko da da waccan riwayar, iyayen annabi ba sa cikin waɗanda za su shiga ƙunshin waccan riwaya ɗin. Subhanallah, subhanallah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ta Ibn Kathir ta fi ta bayan dubban mamaki. Wannan shi ake kira ta'annuti a haƙƙin manzon Allah, shi ake nufi wuce gona da iri, Shi ake nufi cin zarafi, cin fuska, cin mutunci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin shi abin da yake gani, duk abin nan da Muslim ya kawo, to sai ya yi ƙoƙari ya tabbatar da shi cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ‘yan wuta ne. Ko da ko ya hango ya jiyo ƙamshin wani hadisi da ka iya nuna iyayen manzon Allah ba za su shiga wutan ba, hadisin ‘yan fatara, to shi ba zai yarda su shiga wancan layin ba, suna nan a matsayin ‘yan wutansu a abin da Muslim ya faɗa ɗin. Ba zai iya sama musu wata gaba, wata hanya da zai fitar da su ba, a'a. Sannan da ya zo maganar tambayar da za a yi, ya ce za a yi tambaya ga 'yan fatara, ƙananan yara, mahaukata, waɗanda suka amsa da tauhidi za su wuce aljanna. To a nan sai shi Ibn Kasir ya yanke ce iyayen manzon Allah suna daga cikin waɗanda su Allah ya san in sun zo su amsa ba za su amsa da tauhidi ba, shi sa ma aka kaddara cewa kawai su ‘yan wuta ne. Su ko an musu tambayar, to in sun tashi za su ba da amsa a alkiyama da wani irin amsa za su bayar? Kafirci da shirka. Ibn Kathir ya yanke musu wannan, ya yanke musu wannan. So da haka su in an je alkiyaman ma ba za su iya ba da amsa irin wacce za ta samu musu shiga aljanna ba, za su ba da amsa ne da abin da zai kai su wuta. Amma wannan dole in ka zo kana wannan bahasi ka ɗauko daga malaman sunna, ka yi jinjina ga wasu waɗanda suka zare takobinsu kuma suka ɗauki waɗannan akazib ɗin, na kira su da suna akazib, ƙarairayi, suka ƙaryata su kuma suka yi watsi da su, musamman kamar babban malamin hadisi Allama Jalaluddin Suyuɗi, wanda sai da ya wallafa risaloli guda uku akan bawa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kariya. Daga ciki mafi wato shahara ita ce wannan risalar sa tasa mai suna At-Ta'zim wal Minna fi anna abuwai Rasulillahi fil Janna. To wannan sai kai wa Suyuɗi jinjina, yayi iyayensa wajen bawa janibin manzon Allah, kuma wanda da yawa abin da na baya suka kasa kenan, a ɗauko riwayoyin Muslim ai ƙasa ƙasa da su, ai ƙasa ƙasa da su, a kuma tabbatar da dalilai na ilimi cewa waɗannan riwayoyi na ƙarya ne, na banza ne. Amma wanda ya fi shi ma akwai wanda ya fi Suyuɗi shi ma a wajen kai masa jinjina daga malaman sunna, akwai Ibn al-Arabi. Shi kan ma kamar mu duk yadda kuka jinna wannan kalmomi masu nauyi masu zafi, to fa ban faɗi abin da Ibn al-Arabi ya faɗa ba. An zo an tambayi Ibn al-Arabi, aka ce me za ka ce dangane da masu cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yan wuta ne? Sai Ibn al-Arabi ce mal'unun man qala zalika, duk wanda ice iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne, to wannan mutumin tsinanne ne. A nan yana farawa daga kan Anas da aka samo magana daga gare shi, ya kawo kan Sabitul Bunani, ya kawo kan Hammadu, duk waɗanda suke har a zo kan Musulmi, da duk wanda ya tafi kan wannan ra'ayin iji Ibn al-Arabi tsinanne ne, ba in ji ni ba. Mal'unun man qala zalika, duk wanda ice iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, Allah saka Ibn al-Arabi ice to duk wanda ya faɗi wannan tsinanne ne. Shi wannan hadisin, kamar yadda na ce muku, waɗannan hadisan gaba ɗaya sun ci karo da fan dutsen da in an yi karo da shi rushewa ake, shine Alqur'ani allazi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar mana Alqur'ani bai taɓa azabtar da wani mutum ba sai ya aika masa manzo, manzon ya tsaye masa da hujja, sannan sai ya bijire, in ya bijire sannan azaba take biyo baya. Shin tambaya, mahaifin manzon Allah Abdullahi ya rayu da manzon Allah tun ma'aikin Allah yana ciki wata 2 Abdullahi ya rasu. Mahaifiyarsa Amina ta halarci lokacin bi'isa? Ba ta halarta ba. Makwarar shekarun da ake cewa sanda ta rasu yana da shekaru 6. To yaya waɗanda ba su halarci lokacin bi'isa ba za a yi musu hukunci irin wannan hukunci na zalunci? Tilka idan qismatun dhiza.
Hukunci na zalunci irin wannan ba su halarci bi'isa ba. Ga ayoyi da za mu yi sardinsu da suke tabbatar da haka. Faɗin Ubangiji, wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimuna. Cewa ba mu kasance muna, Ubangijinka bai kasance yana halakar da wata alƙarya ba har sai ya aika mata wani jakada wanda zai karanta musu ayoyin Ubangiji. Ubangiji ce mu ba mu kasance masu halakar da alƙarya ba har sai in mutanen alƙarya sun zama sun yi zalunci, mai gargaɗi ya zo musu su yi zalunci su ƙi yarda da shi. Ko faɗin Ubangiji, wa ma ahlakana min qaryatin illa laha munziruna, ba mu taɓa halakar da wata alƙarya ba sai in tana da masu gargaɗi. Masu gargaɗin sun zo sun yi musu gargaɗi amma ba su ɗauka ba, sun kafirce musu, sun bijire musu. Ko kuma faɗin Ubangiji, zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafiluna. Haka ya kasance Ubangijinka bai kasance zai halakar da wata alƙarya da zalunci ba a halin ahalin alƙaryar suna wato gafalallu. Ko faɗin Ubangiji, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, mu mu kasance masu yin azaba ba har sai mun aiko da jakada. Ko faɗin Ubangiji, rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. Cewa wato mu manzanni ne masu albishara da gargaɗi, saboda kada ya zama mutane suna da hujjar da za su kafa wa Allah bayan zuwan manzanni. Wato sai bayan zuwan manzanni ne ya zama mutane ba su da hanzari. To a nan sai ka tambaya, wani annabi aka yi wa Amina da Abdullahi? Wanne ne? Ba su halarci lokacin bisa ɗansu ba. Wanda akwai ruwa a cikin risalolin shi Suyuɗi ya kawo cewa ma Allah ya raya masa su ya kuma ba su musulunci. Wanda mu duk ba wannan muke ba, maganan ma da muke dama ma ba su yi shirka ba. Shi yasa na buɗe muku da maganar Khadri Bak tun a farko, cewa iyayen manzo Allah tun daga kansa zuwa kan Adamu ba a taɓa samun wanda ya shirka ba. An fahimta? Sannan faɗin Ubangiji da yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna, wanda wannan da wannan ayan ne ma zaka gane Muslim a hadisin sa ƙaryata Alƙur'ani yake kai tsaye, kuma wanda ya imani da abin da Muslim ya rubuta zai fita daga musulunci. Shi Alƙur'ani cewa litunzira qauman, dan kai gargaɗi ga wasu mutane, ma unzira aba'uhum, ba a yi gargaɗi ga iyayensu ba, ba a aiko musu mai gargaɗi ba, iyayensu ba su da mai gargaɗi. To kai kuma ka ce har ma an aiko musu da mai kira, har sun kafirce, har sun tafi wuta. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan irin zalunci ne? Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. Ko faɗin ayar da muka gabatar, wa ma atainahum min kutubin yadrusuna wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Ko kuma wacce take cewa litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtaduna. Ƙara da wannan, in ka zo ka karɓi ka kalli ruwayar, ka dawo da ingantattun hadisai da sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana muriki kafirai ko mushrikai ababen ƙaunar mu ko ababen alfaharin mu, amma shi manzon Allah ya riƙi iyayensa da kakanninsa ababen alfaharinsa, har ma a gurare daban-daban a fagen daga in manzon Allah ya tsinci kansa yana alfahari da waɗannan iyayen nasa. A Hunainu, Bukhari ya fitar a hadisi mai lamba ta 4315, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da kasancewarsa shi dan Amina da Abdullahi da Abdul Muttalib ne. Yana kirari a fagen daga yana a nan nabiyyu la kazib, anabnu Abdul Muttalib. Idan Abdul Muttalib mushriki ne, yaya za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga alfahari da shi? Muslim da kansa ya fitar da hadisin da ake cewa hadisul istifa'i. Annabi yana cewa inna Allah astafa Kinanata, ya dinga kawo zaɓi, a ƙarshe ya ce wastafani min bani Hashim, ya kawo zaɓin. Allah ya zaɓi wani daga wani, wani daga wani daga wani, dukkan su zaɓaɓɓu ne. Shin ana samun zaɓaɓɓe a cikin mushrikai? To garin yaya Muslim ya makance shi ya ruwaici wannan ruwaya? Ina kake da tafsirin Ibn Abbas da yake cewa dangane da faɗin Ubangiji wa taqallubuka allazi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin, ita akan iyayen manzon Allah take.
Yalla Ibn Abbasin ba sahabi ba ne, mai yasa Muslim baka tafi ruwaya Ibn Abbasin ka karɓo ta baka tafi rubabbiya ta Anas dan Malik? Yana nufin kana so sai ka dasa gaba da kiyayya, sai ka kwance wa iyayen manzon Allah mutunci a kasuwa, sai ka tozarta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ranka zai daɗi. Ibn Abbas yana fassara wa taqallubuka fi sajidin akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kai kuma kana nan kana ƙoƙarin ta ƙarfin tsiya Allah ya sa su aljanna cikin nima, kai kuma ta ƙarfin tsiya sai ka sa su a wuta. Wani irin hukunci ne wannan? Masu sauraron irin waɗannan yasassun zantukan shin ba su da hankali ne? Misali na hankali, annabi ya zama rahama ga dukkan talikai, dukkan talikai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, rahmatan lil alamina, rahmatan lil alamina. Amma wannan rahma Amina da Abdullahi ba ta same ta ba. Akwai rahmar da tafi shiga aljanna, akwai rahmar da tafi addini. Amina da Abdullahi ba su samu ba. Me amfanin rahaman manzon Allah kenan idan Amina da Abdullahi ba su samu ba? Ya kai Muslim, ga wanda ya gabace ka can, Imam Malik a cikin Muwadda, Kitabul Jihad, bayan yaƙin Uhud, manzo Allah ya dubi shuhada Uhud ya ce ha'ula'i ashhadu alaihim, waɗannan da suka yi shahada an ne musu shaida gaban Ubangiji sun mutu akan addini. Abubakar dan Abi Quhafa ya zo ya ce ya Rasulullahi, mun yaƙi tare da su, komai muka yi mun yi tare da su, ba za ka yi mana shaida ba? Annabi ya ce ban san me za ku yi a bayana ba. Amma kurwaita cewa Abubakar da ire-irensa an musu albishara da aljanna, ga annabi yana cewa bai san mai za su yi a bayansa ba. Abubakar da kansa ya ce shin za mu yi wani abu a bayanka? Annabi ya masa shiru saboda za su yi. Saboda haka a nan ma za ka gane wani abu guda ɗaya. Su waɗannan mutane na da wata ƙa'ida. Ƙa'idar su ita ce suna sa wanda suke so a aljanna, su sa wanda ba sa so a wuta. Daga cikin waɗanda ba sa so a matakin farko su ne iyayen manzon Allah, wannan yasa suka saka su a wuta. Shikenan. Ko da annabi ya nuna wane ba da tabbacin shiga aljanna, za su iya kirkira su ce dan aljanna ne, gashi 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 gashi. Waɗanda kuma ba sa so su kirkira abin da suke so su shirya su ce dan wuta ne. Annabi ya ce ba zai wa Abubakar shaida ba, sun kirkiri cewa Abubakar shi dan aljanna ne, iyayen annabi kuma ‘yan wuta ne. Wannan ne kullum abin da nake ba da mamaki, nake cewa yana bani mamaki. Misali kamar abin da ke faruwa tsakanin Abu Sufyan da Abu Talib. Abu Talib ya haifa Ali, ya taimaki manzon Allah, ya karar da rayuwarsa akan manzon Allah, an jefa shi wuta. Abu Sufyan ya yaƙi manzon Allah, ya karar da rayuwarsa akan yaƙar manzon Allah, an jefa shi aljanna. Hindu wacce ta ci hantar Hamza, wai shin mutane ba su da hankali ne? Ba kwa karanta tarihi ne? Ba kwa karanta tarihi ne? Ko a'a, yayin da ake gaya muku tatsuniyoyi ba kwa saka hankalinku ku yi amfani da shi? Yaya Alƙur'ani yana magana kuke sauraron zantukan Muslim? Allah ya aiko muku Muslim ne? Allah ya wajibta muku biyayyen Muslim ne? Idan Muslim ya zo muku da labarin da bayi da tushe, in ya zo muku da labarin da bayi da tushe, sai ku yi watsi da shi, ku ƙyale masa abinsa. Waɗannan hadisai guda biyu, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, Muslim shi kaɗai ya fidda su. Sai ‘yan waɗanda suka tara gutsan malaman baya waɗanda suke da ra'ayi irin nasa da suka biyo shi daga cikin malaman hadisi. Sannan kalma ta ƙarshe akan shi wanda ya ruwaici hadisin inna biyo a baka ɗin, wato shi Muslim, shi Hammadu bin Salma wanda muka ambace shi a cikin Rijalu Sanad, malaman hadisi suna da maganganu da yawa a kansa. Na farko dai ya ishe shi abun kunya, ya yi zamani da Buhari, Buhari bai karɓi hadisinsa ko ɗaya ba. Na biyu, bayan Buhari bai karɓi hadisinsa ba, sun ce ya kasance mai yawan kuskure ne a cikin ruwayar hadisi, har ma suka ce ya kasance yana rawaitar da hadisi da ma'ana ne ba da lafazi ba. Sannan Abu Hatim yake cewa Hammadu ɗan Salama haddasa ta lalace a ƙarshen rayuwarsa. Zai Ali a cikin Nasbur Raya ko cewa yake lokacin da Hammadu shekarunsa suka ja, to haddasa ta rikirkice ta zube. Saboda haka itiyadi shine kar a kafa hujja da ruwayarsa in dai an samu ruwayarsa ta saba da thiqatu, wato in dai aka samu wata riwaya Hammadu dan Salama ta saba da riwayatu thiqat, to a aje riwayar Hammadu, kar a karɓe ta, kar a ɗauke ta.
Nan ya kawo mu ga gaba ta kusan ƙarshe cewa malaman musulunci suna da saɓani ne dangane da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kalmar lafazin saɓani na nufin a gidan sunna, amma mu a gidan Shi'a, gidan Ahlul Bait, ɗaya bai saba da ɗaya akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Tsakanin Amina da Abdullahi, tsakanin Abu Talibi, ɗaya bai yi saɓani kan tabbacin musuluncinsu ba. Shi Abu Ɗalibi ma shi ake kira mu'minu Quraishin, mu'minin Quraishawa, wanda yake daidai da mu'minin Ali Fir'auna, wannan da yake cewa mutane a fada Fir'auna a taqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, wanda shi Abu Talib kullum muna shelantawa saboda girmamawa da karramawa da Ubangiji ya sura su kutun da guda ya sauka ta Abu Ɗalibi. Ita ce surata Ali Imrana. Ali Imranan da ake magana anan Abu Ɗalibi ne, ba Imrana na Bani Isra'ila ba. Haka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne mai daraja. Saboda haka a wajen in muka ce akwai saɓani, ba muna nufin a gidan Shi'a ba, a gidan sunna ne akwai waɗanda sun yarda da imaninsu da kuma waɗanda ba su yarda ba. Ina fatan an fahimci wannan. To a cikin gidan sunna akwai waɗanda suke da wannan saɓanin cewa akwai saɓani dangane da wannan magana. Duka dai kuma saɓanin yana komawa ne kan waɗannan riwayoyi guda biyu da muka ambata. Riwayar inna abiyo a baka da riwayar na nemi izinin in ziyarci mahaifiyata. Waɗannan riwayoyin an gina saɓanin ne akan, saboda haka duk wannan hargitsin da muka tsinci kanmu a ciki, waye jefa mu a ciki kenan? Muslim. Duk wannan rigimar da ake ciki ba wanda ya jefa musulmi a cikin waɗannan rigingimu sai Muslim. An fahimta? To ga abin da al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake faɗa dangane da faɗin Ubangiji wa taqallubuka fis sajidina. Yace ai ka kasance ya Rasulullahi ƙarƙashin kulawa Allah tsayin muddar cirato ka da idin yi kana ɗigon maniyi mai albarka daga annabi mai tauhidi mai sujjada zuwa wani mai sujjada har zuwa lokacin da Allah ya fidda kai tsakanin iyayenka Amina da Abdullahi. An fahimta? Kamar yadda aka samo riwaya dai wacce take cikin Mir'atul Uqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yazal yanquluni Allahu min aslabit tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum hadha lam yudannisni bidansil jahiliya. Ubangiji bai gushe yana ciro ni daga tsatson mahaifa masu tsarki zuwa mahaifa ta mataye tsarkaka, har Allah ya fidda ni a wannan duniya taku ba abin da ya kazanta ni daga cikin kazantar jahiliya. Wannan annabi ne yake gaya mana, shine sai ka ce annabi zamu gazgata ko Muslim zamu gazgata? Babu shakka babu kazanta wacce ta kai shirka, kamar yadda ya gabata cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa su mushrikai najasa ne. Akwai ruwaya da aka samo daga Abdullahi din Mas'udin yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana da'awatu abi Ibrahim, annabi shi ni ne addu'an babana Annabi Ibrahim. Fa qulna ya Rasulullah wa kaifa sirta da'awata abika Ibrahim? Muka ce ya manzo Allah, ya aka ka zama addu'ar babanka Ibrahim? Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ice hina qala, sanda Ibrahim yake cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Yayin da Ibrahim yake ce Allah ka nesa ta ni da ‘'ya'yana karin bauta wa gumaka. Wannan sulalar ta manzan Allah kenan. Kun ji nassi na Alƙur'ani, annabi ya ce ni ne addu'ar babana Ibrahim. Wace addu'a? Wacce yake ce Allah ka nisa ta ni da ‘'ya'yana, yana nufin kakannin annabi, kar mu bauta gumaka. Yau ga Muslim ya jefa wa iyayen annabi bautar gumaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fanta hati da'awatu ilayya, sai wannan addu'a ta tiki a kaina, wa ila akhi Ali, da kuma dan uwana Ali. Lam yasjud wahidun minna li sanamin, ba wani cikin mu ɗaya cikin mu da ya taɓa gunki bauta. Fattakhadhani Allahu nabiyyan, ni Allah ya ɗauke ni matsayin annabi, wa aliyan wasiya, Ali kuma Allah ya ɗauke shi matsayin wasi. Wannan tana cikin Amali na Dusi. Kamar yadda aka ruwaito dai daga al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa wata rana mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin daga gidan annabta, gidan da suka san martaba da girma da matsayin na manzon Allah, ga abin da suke faɗa.
Al-Imam Sadiq yake cewa Jibril ya zo sai yake cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna rabbaka yuqri'uka salam, Ubangijinka na gaishe ka, wa yaqulu, sannan Ubangijinka ya ce inni qad haramtu an-nara ala sulbin anzalaka wa batnin hamalaka wa hijirin kafalaka. Wannan Jibril aka aiko. Ya Muhammad, Ubangiji na gaishe ka, ya ce in gaya maka shi ɗin ya haramta wuta ga tsatso wanda ka kwanta a cikinsa, da ciki wanda ka kwanta a cikinsa, da cinya wacce aka rene ka a kanta. Jibril, wanne ne tsatson? Sai ce fasulbu abika Abdullah. Tsatson ana nufin babanka Abdullahi Ibnu Abdul Muttalib, ɗan Abdul Muttalib. Wal batanu, cikin kuma, allazi hamalaka, wanda ya ɗauke ka, fa Aminatu bintu Wahbin, ana nufin mahaifiyarka Amina ‘yar Wahab. Wa amma hijrun kafalaka, cinyar da ta rene ka, wane ne wannan? Fa hijru Abi Talib, cinyar baffanka Abu Talib wanda ya rene ka. Wannan riwaya tana cikin littafin Alkafi na babban malami wato Kulaini. Riwaya ce ta gidan Ahlul Baiti, riwaya ce ta gidan Ahlul Baiti. Wannan kuma shine abin da muka yi imani a kansu. Kuma wani abin sha'awa, ku gane cin kashin da cin fuskar da cin zarafin da cin mutuncin annabi kawai ake wa. Bukhari ya fidda hadisi dangane da yanka ko cin naman da aka yanka shi da sunan gumaka. Ya kawo labarin wani mutum da ake kira Zaid bin Nufail, wannan wanda kawu ne gurin Umaru dan Khattab. Cewa wata rana annabi yana cin abinci akan shimfiɗa, wannan mutumi ya zo wucewa, sai annabi ya masa tayi cewa zo mu ci abinci tare da kai. Sai shi wai wannan mutumi aka ce yana kan tauhidi. Wani sanannen abu ne fa, cewa kafin bayyanar annabi ma akwai wasu mutane da suke kan tauhidi. Wannan Zaidu sai ya ce da annabi ba zai ci abincin da annabi yake ci ba, saboda wannan abinci an yanka shi ne da sunan gunki. Wato annabi ya yanka abin da zai ci da sunan gunki, shi kuma mai tauhidi ne, ba zai ci irin wannan nau'in abinci ba. A nan abin da nake so kowane fitar, shaidar ce ana iya samun waɗanda suke kan tauhidi tun kafin aiko manzon Allah. Na biyu, akwai Warqa ɗan Naufal da Khadija, kamar yadda suke rawaitowa, annabi ya dawo bayan an aiko shi ya firgita kamar yadda suke faɗa, ba hakan mu yake a wajen mu ba. Ta ɗauke shi ta kai shi gurin wani mutum don ya nutsar da shi ya kwantar masa da hankali da ake kiran shi Warqa ɗan Naufal, wanda shi ma kawu ne a wajen Khadija ko baffa ne a wajen Khadija. Wannan Warqa ɗin shi ne ya gaya mata ga ya gaya masa kai annabi ne, ba wanda zai zo wa mutane da irin abin da ka zo musu da shi sai sun kaza, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Me yasa idan har za a iya samu wannan ba za a samu a gidan Bani Hashim ba? Wanda kuma tabbataccen abu shine a wannan lokacin Abdul Muttalib shine shugaban masu tauhidi na duniya ma a lokacin. Wanda mu maganar mu a nan shine wato su iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato su ne waɗanda suke ɗauke da addinin Annabi Ibrahim wanda Allah ya aiko shi da shi, kuma a kansa suka rayu, a kansa suka mutu. Tsiran Allah da amincin Allah da yardar Allah ya tabbata a gare su. Kullum roƙonmu shine muna roƙon Allah ya raya mu akan hanyarsu, in zai kashe mu ya kashe mu akan hanyarsu. Sannan in akwai wata makoma da zai saka su, muna roƙon Ubangiji ya saka mu makoma ɗaya da su. Amma da gaske iyayen manzon Allah mu'minai ne, muwahhidai ne, kuma suna daga cikin fiyayyun halittar Allah baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallim ala khairil bariyati Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد.